A bidiyon mu ne za mu nuna muku ta yadda za ku yi rijista da exchanger ta Super EX, wanda wannan sabuwar exchanger ce wacce idan ka riga da kai rijista za su baka kyautar token ɗinsu ko kuma za su baka kyautar wannan coins ɗin nasu. Idan muka duba lokacin da suka launching na wannan coins, duk guda ɗaya bai wuce dala 1 da wani abu ba, wanda yanzu haka coins ɗin na buga dala 30, sorry, dala 29 kusan zuwa dala 30. So da ga duk wanda ya riga rijista su baka kyautar wannan coins nasu. Idan za ku rajista shine za ku iya shiga cikin description na wannan bidiyo namu, za ku ga mun sa muku link, za ku iya danna kan wannan link din. Bayan kunna link din, zai buɗe muku zuwa fuska ta gaba domin ku yi rajista. A kamar da muke kallo, bayan mu danna kan link din, wannan fuska ta bayyana. A nan gun wajen da mutum zai rajista hanya ce guda biyu: ko mutum ya amfani da email address ko kuma mutum ya amfani da number waya. A nan gun za mu yi amfani da email address. A nan gun mutum ya saka email address ɗinsa, nan kuma mutum zai saka password ɗin da yake so ya saka. A kamar da muke kallo, bayan mun saka email address a nan gurin, zamu saka password a nan gurin. So da haka wannan gun zamu basa wajen referral ID ne. Kai tsaye zamu zo mu taɓa wannan gun da muke kallo, za mu danna. Idan muka taɓa, zai fito mana da alamar good. Idan muka taɓa, alamar good za ta fita. Ina nufin wannan wurin kenan, zamu taɓa, alamar good za ta fita. So da haka da zarar alamar good ta fita, gashi kamar da muke kallo, alamar good ta fita. Abu na gaba, zamu danna register. Wani lokacin gurin danna register zamu ga in mun danna baya yi. Zamu rinka dannawa ne, musamman ga wanda ya riga ya danna ya ga taki. Zaka ci gaba da danna, mu ci gaba da danna har sai me zamu ga ta kai mu zuwa fuska na gaba. Yanzu ga haka zamu ga mun riga da mun danna register, amma zamu ga me wani lokacin ta dan delay. So zamu rinka danna har sai me ta riga da ta buɗo mana fuska na gaba. Kamar muke kallo, gashi bayan na danna, gashi ta buɗe mana fuska. A nan gun zamu kama wannan abin, gashi wannan zamu kama shi. Za mun kama, zamu ga wannan abin yana yawo. Zamu saita shi a cikin nan gurin ne. Gashi na kama, gashi yana yawo. Zamu saita shi zamanto ya shiga daidai. So muna yana shiga daidai, zamu ɗaga hannunmu a ciki. Gashi na riga na saka, zai ga mu ga saka mana alamar green, wanda aka kira cewa ya riga da yayi. So gashi ya sa alamar green, gashi ya ɗauke. So anan ne zai kai mu zuwa fuska ta gaba. A kamar muke kallo nan gurin na gaba shine za su ce mai sun riga sun tura mana da code a cikin wannan email address da muka rijista. Da haka zamu minimizing mu koma zuwa cikin email address namu kafin wannan lokacin ya kare. So bayan mun riga da mun ɗauko code ɗin, zamu danne. Bayan mun danne, zamu yi pasting ɗin wannan code ɗin. Gashi a nan gurin zamu danna mai submit. Bayan mun danna submit, zai buɗe mana zuwa fuska na gaba. A kamar da muke kallo, zamu ga wannan fuskar ta bayyana. Abu na gaba shine zamu je mu sauke ta a Play Store. Idan kana amfani da Android, ga Play Store a ƙasa. Wannan mai amfani da Android, ga Play Store nan, ga Play Store. Ga zamu danna, zai kai mu zuwa ga Play Store. Bayan mun riga da mun shigo, zamu ga ya kama wannan gurin. A nan gurin zai kama kalmar install, amma kamar muke kallo nawa ni already na riga da na install. Zamu danna kalmar open ne, ma'ana zai buɗe mana zuwa fuska na gaba. So haka zai, kamar da muke kallo, gashi zai shigo da mu cikin exchanger. Ya shigo da mu zuwa cikin exchanger. Abu na gaba da zamu yi a nan gurin shine zamu yi login, tunda already dama mun riga da mun yi register. So da haka zamu danna wannan gurin da zamu danna. Bayan mun danna, zai buɗe mana zuwa fuska na gaba kamar da muke kallo, inda a nan gurin gashi already dama mun riga da mun buɗe. Zamu danna wajen login ɗin nan, zamu taɓa wurin. A nan ne zamu yi login ɗin account mu. So da haka a nan gun zamu saka email ɗin da muka register da shi. A nan gun kuma zamu saka password ɗin da muka yi register da shi. A bayan mun gama saka email da password ɗin mu, zamu danna zuwa login, zai shigar da mu. So kamar muke kallo, gashi intelligent verification, zamu jira ya gama mu sake kamar yadda muka yi wancan. A nan gun shi ma za mu kama, gashi za mu seta shi a cikin nan gurin. Da zarar mun riga da mun seta shi ma za mu ɗaga. A nan gun yadda za mu ga sun riga sun ba mu wannan token, za mu hau kan wannan gun da aka saka "Use it to get discount", za mu taɓa kai. Bayan mun taɓa, zai buɗe mana zuwa fuska ta gaba. A nan gun za mu zo mu danna get more. Bayan mun danna zuwa get more, zai sake buɗe mana wata fuska ta gaba. Bayan ya riga da ya buɗe mana, daga ƙasa can za mu duba mu ga bayan mun riga da mun yi register sun ba mu kyautar wannan token ɗin. Yes, gashi a nan gun sun ba mu kyautar wannan token ɗin, sun ba mu guda biyar, amma za mu ga me sun riga da me sun yi login ɗin, sun yi riga sun yi locking ɗinsa. Unlock kuma wanda basu buɗe mana kowane guda ɗaya ba. Wannan shi ma za mu muku bidiyo muna muku ta yadda ake unlocking, yadda zaka iya buɗe dawo zuwa available balance ɗinka. So abin da zai fara shine a nan gurin, bayan mun riga da mun samu wannan guda biyar ɗin, za mu dawo kuma mu yi me za mu dawo mu daɗa yin wasu aiki domin mu ƙara samun wasu. Abu na farko da za mu yi a nan gurin shine da muhimmin da ya fi kowanne muhimmanci a nan gurin shine wannan guraren guda biyu suna da muhimmanci. Wannan gurin wanda za mu yi following ɗinsu ta Instagram da kuma wanda za mu yi following ɗinsu ta Telegram. Idan ka riga ka yi danna wannan gurin follow ɗin, za yi linkin ɗinka zuwa Telegram, zuwa Twitter, za ka yi liking ɗin pages ɗin, za ga sun ƙara ma guda ɗaya. Idan mutum ya fita da dawowa, zai sake shiga nan gurin, zai linkin ɗinsu zuwa Telegram. A nan ma za ka yi join ɗinsu, sannan mutum zai ga Najeriya, zai sake join Najeriya. Idan mutum ya zai ga mai sun ƙara mai guda ɗaya. Abu na gaba nan gurin shine mutum zai zo zai danna wajen deposit ɗin nan, zai iya deposit ɗin kowane irin coin ko kowane irin token. Za mu iya shigo da kamar Tron. Idan muka shigo shi, amma dole sai ya kai daga dala 10 zuwa sama. Shi ma idan mun riga mun yi deposit ɗin nan, za mu sake dawowa. Mun riga mun yi deposit ya shiga, sai mu sake dawo, sai mu zo mu danna congrats ɗin nan, nan za su ƙara mana guda biyar. The same thing in mun yi futures trading, nan ma za mu dawo Mu sake danna congrats, za su ƙara mana mai wannan token ɗin guda biyar. Bayan nan, idan mun zo mun yi spot trading, mun siya kamar wannan Tron da muka shigo da shi, za mu siyar, wanda hakan ke nuna cewa mun yi spot trading. Za mu da mu sake danna congrats, nan ma za su ƙara mana wannan token ɗin. Za mu ga mai duka adadin token da muka samu mun same su a nan gurin. Amma abin da ya fi kowane muhimmanci shine wannan yadda za ka yi mami following ɗin nasu ta cikin Twitter da kuma Telegram suna da matuƙar amfani. Don haka numban wayan da za ka yi amfani da shi ya zama to kai numban wayan da ka buɗe Telegram da shi, ya zama to da shi ne ka buɗe Twitter. Next abu na gaban, insha Allah rubuta za mu nuna muku ta yadda za ku yi unlocking, ma'ana ta yadda za ku iya buɗe wannan wanda suka yi locking ɗin, reward ɗin da suka yi locking, yadda za ka iya unlocking, ka iya buɗewa kuma ka iya zuwa ka je ka iya sayar da shi. A bidiyo na gaba za mu muku insha Allah. A kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna wani alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Mun gode.